Bayan ziyarar sojojin Najeriya zuwa ƙasar Nijar, jim kaɗan bayan dawowansu, jami'an sojojin da ke mulkin Nijar sun yi wa hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum tambayoyi. Sun mai tambayoyin ne kafin a gurfanar da shi a gaban kotu bisa zargin laifin cin amanar ƙasa, kamar yadda shafin intanet na kafar yaɗa labaran Faransa RFI ta wato ainihin ruwaito a yau Alhamis 29 ga watan Agus. Wayanda suka yi tambayoyin sun kama da jandarmomi uku da wani kamanda da kuma kaftin da kuma saja manjo ne suka yi wa Bazoum tambayoyin tsawon shekara 5 a fadar shugaban ƙasar da ke Yamai, inda yake tsare tun bayan da aka hambar da shi a watan Yuli na shekara ta 2023. Wasu kafofi da kafar ta RFI ta nuna cewa Bazoum ya kare kansa sosai akan dukkanin tambayoyin da suka yi masa. Gwamnatin Nijar ƙarƙashin Birgediya Janar Abdulrahmani Tiyani ta zargi tsohon shugaban ƙasar da babban laifin cin amana ƙasa. A ranar 17 ga watan Yuni ne wata kotu ta tuɓe masa rigar kariya da yake da ita, abin da ya bayar da damar gurfanar da shi a gaban kotu a watan Disamba ta shekara ta 2023. Wannan al'amari da ya biyo bayan juyowar sojojin Najeriya ne daga ƙasar ta Nijar, sai tambayoyin suka biyo baya. Matasan Nijar na ci gaba da mayar da zazzafan martani zuwan sojojin Najeriya Nijar, a yanda suka gargaɗi sojojin ta Nijar cewa fa su yi hankali da sojojin Najeriya domin ba su yarda da su ba. Suna ganin cewa akwai wata makirci da aka kullo domin juyawa a ƙasar Nijar ɗin alƙibla, wanda hakan ka iya kawo fitintunu masu yawa, wanda ya sa ɗaya daga cikinsu ya ba da saƙo kamar
To wallahi an zo wajen, jama'a, wallahi an zo wajen. Kuma dama idan ba ku mance ba, na gaya muku a bidiyon baya, ni na tabbatar da cewa Christopher Musa sai sun nemi haɗin kai da Nijar. Na tabbatar da wannan, saboda wallahi la'azin hangina da tunanina ya riga ya gaya min haka tun lokacin da shugabannin Nijar suka gayyaci Almustapha, suka gayyaci Naja'atu. To wallahi tun daga wannan lokacin dukkan wasu manya-manyan matakan tsaro na Najeriya, dukkan wasu manya wallahi na arewa basi har hankalinsu bai kwanta ba, su bacci ba, ko kuma in ce hankalinsu bai kwanta ba. Ni na tabbatar da cewa sai an kai ga wannan marhalar, ni na sani wallahi. Shi yasa na muku wani bidiyo mai zafi a baya, nake cewa to akwai abin da zai biyo baya kuwa. Mu mun tabbatar da cewa al'ummar Nijar ba za su gayyaci wa'annan manyan-manyan na arewa ba, kuma a tashi kawai a gayyata a ziyara. Mu mun san hakan ba zai faru ba wallahi. Kuma sun zo ne domin su dan gyara alaƙar da take a ɓaci a baya. Kai da kace zaka yaƙe su, kai fa ka buɗe baki kace kawai doka da oda kake jira zaka farwa Nijar. Kana tunanin an mance ne? Kuna tunanin an mance ne? Mutumin da ya ce zai lima maka wuka, ya zo ya kashe kai, ya kashe danginka, ya tayar ma da garuruwanka, ya tarwatsar da kai. Haka fa ya fito ya faɗa. Kuna tunanin an mance ne? Wato yanzu ya sun ga alamun cewa Nijar sun gama da area su, sun gama da gida, kuma suna bakin cikin irin abin da ake yi mana, suna neman yanda za su yi domin su ceto mu, su ceto al'ummar Hausa, su ceto al'ummar Musulmi. Shine yanzu kuma suke nema su dawo a mutanen da suka ce wai za su yaƙe ku, suke dawowa wai su dawo a zo a haɗa kai. To ai idan majiyin magana wawa ne, ai mabayinta ba wawa ba ne ba yayi. Na rantse da girman Allah, tukunna ma, tukunna ma ni na tabbatar da cewa wannan taron da aka shirya su Abba Al-Mustapha suka zo, su Naja'atu suka so, ni na tabbatar da cewa daman zai girgiza manyan arewa, zai girgiza munafukan arewa wanda ake kashe dangin su, ake tarwatsar da arzikin ƙasarsu, ake kashe iyayensu, ake sa ƴan uwansu a cikin hau da wulakanci da talauci. Wallahi na tabbatar da cewa ba su taɓa yin bacci ba. Duk duniya kowa ya san cewa Nijar Rasha ce, kuma duk inda aka ce maka Rasha an ce maka Iran. Ai kuna kallon abin da suke yi a Ukraine, kuna kallon abin da suke yi a ƙasar Yahudu, mu ne shaida a Isra'ila, kuna kallon abin da suke yi a wannan ɗinsu. Kun tabbatar da cewa yanzu sun riga sun fi ƙarfin kowa. In dai har da wa'annan munafukan Turawan da Yahudawan za ku je ku dinga ɗaurewa gindi, kuna ganin kamar cewa su ne iyayenku, na rantse da girman Allah, idan aka muku kamun fara ma abin ya zo muku da sauƙi, ƙarshe ta rayuwanku za ku yi. Wannan ziyarar taka ba komai bace, babu wani abin da zai ƙara ko kuma ya rage. Na rantse da girman Allah, sanin da kai wa Nijar, sanin da kai wa hukumar Nijar, kuma kar suke kallon ka, babu yanda za a yi ka kunce mana zani a kasuwa, kuma ka dawo gida ka ce zaka kulla, zaka ɗora mana zani bayan kowa ya gama ganin tsaraitin mu, ka yi tunanin cewa za mu kalle ka mutum. Za dai mu biye ka, eh, kawai a ci abinci, a sha shayi, a tashi a tafi. Kuma wallahi jama'a, mu kwantar da hankalinmu. Na rantse da girman Allah, arewa sai ta gyaru, ko ba da sa hannunsu ba.
Wallahi 'yar uwarmu Nijar kaɗai. Kun ga wannan taron da wannan ta'aziyar da wannan abubuwan, mu mun yi magana da manya-manya daga cikin mahukuntan Nijar, ko kuma in ce manya-manyan masana na cikin Nijar, sun mana albishir mai daɗi. Wallahi sun ce ba za su jira ido suna kallo ana kashe al'ummar musulmi ba, ba za su jira ido ana kashe wanda ba su ji ba su gani ba, ba za su taɓa yi ba. Saboda haka muna muku albishir, kuma su kansu sun tabbatar da haka. Shi yasa suka fara lallaɓowa bayan kun je kun ɗauko kwangilar Yahudawa da Turawa, kuna zuwa kuna kashe Arewa. To muna tabbatar muku da cewa idan a da baka yaƙe su ba, to wallahi su sai sun yaƙe ka. Kuma domin su ceto al'ummar da kuka sa a gaba kuke kashewa, ku gwamnatin kuke tarwatsawa, kuke kashewa, kuke kwashe musu dukiyoyinsu. Mun tabbatar ba za a tabbatar da haka ba. Saboda haka mu ziyara ka ba abin da za ta yi mana. Wallahi an riga an yi walƙiya mun ganku ga baki ɗayan ku, mahukuntan Najeriya da gwamnoni da kamsuloli da koma waye, dukkan wani babba, wallahi da shi ake kashe Arewa. Kuma ba za mu ci gaba da faɗa ba. Kuma sakonninmu suna tafiya. Yanzu ne muka tabbatar da cewa sakonninmu suna zuwa inda muke so su je. Kuma wallahi yanzu muka fara, yanzu muka fara. Abin da muke so da ku jama'a, ku dage mana da addu'a, a ci gaba da addu'a. Arewa ce tamu, ba mu san ko ina ba irin Arewa. Ana aka haife mu, ana aka haifi iyayen. Ba wani ɗan iskar da zai zo ya ɗauko setup ya dinga bi yana kashe mu kaman awaki, babu yanda aka iya. Wallahi Nijar Rasha ce kuma Iran ce, kuma kun san su waye su. Allah ƙarshen munafurci, kuma duk irin munafurcin da kuke kullawa Arewa, wallahi sun sani, sun sani, duk wani setup sun sani, kuma suna ganin shiga da fita, shiga da fita da masu ɗorewa 'yan ta'adda gindi da masu sa hannu, wallahi duk suna ganin su. Shiga da fitan ku duk suna gani. Kuma a ci gaba da gashi da mu ɗin, da mu ɗin za mu haɗa baki ko mu cici ƙasar mu. Ai daman ɗaurin gindi ne, ku ba an ɗaure muku gindi ba har ana zuga ku zo ku yaƙe su. To sun kafa kansu, kuma za su yi amfani da matasan namu da mu ɗin ko mu domin mu kare Arewa. Kuna ji kuna gani. Allah ƙara Abba Almustapha lafiya, Allah ba shi abin da yake so. Mun tabbatar da cewa wannan ziyara da ta ita ce ta tayar musu da hankali da kuma maganganun da ya faɗa, kuma suna ƙasa suna dabo, su kaɗai suka san irin abubuwan da suka shirya. Kuma an gaya mana kaɗan daga ciki. Gaba gaba za mu zo mu fasa muku kwai, za mu zo mu fara gaya muku irin tsare-tsaren. Ba a kai ga wannan marhalar ba, amma wallahi azun ko suna so ko ba sa so, wallahi azun Arewa sai ta yi lafiya, ko suna so ko ba sa so, kuma ta ɓangaren da ba su yi tunani ba. Kasu ga sun zo sun rufe mu ta ko ta ina, ba mu da hanyar da za mu ceto kanmu bayan su ba cetar mu za su yi ba, kare mu za su yi ba, suna ganin babu wani hanya. To wallahi wannan abubuwan da ta'aziyyar da Nijar ta yi da wannan gayyatar da manya-manyan su Almustapha su Naja'atu suka yi, wallahi shi kaɗai ya sa ga baki ɗaya yanzu ba sa bacci. Wallahi ba sa bacci ga baki ɗaya. Duk wani munafiki na Arewa da wani shugaba, wallahi kai har Tinubun har 'yan kudu, wallahi hankalinsu ya tashi. Sun san waye Rasha, sun san waye Iran, kuma sun san wace ce Nijar, sun sani. Babu gudu ba ja da baya. In Allah ya da mun riga mun gaya muku cewa za mu samu, za mu yantu nan gaba kaɗan, ba sai an je da nisa ba. A gama da su kenan, a ci gaba da addu'a. Ba ruwanmu da ziyararka, ziyararka ba abin da za ta yi mana, kuma ba abin da za ta kare, kuma abin da kake gudu din shi ake, kuma shi za a aiwatar a kanku wallahi, kuma ta inda ba ku yi zaton ba. Ku ci gaba da kashe iyalanmu, danginmu da iyayenmu, kuna sace mana dukiyoyinmu, kuna kin kare mu, yan bindiga suna wutan da ku ci gaba da bari ana yi mana. Ku gani, na rantse da Allah, da ku da su din gabaki ɗaya sai kun rasa rayuwarku. Kuma a nan yanda kuke kulla sharri a cikin Arewa, ana kashe mana dangi, ana tare mana da garuruwanmu, ana sa mu cikin masifa, yanda kuke kulla sharri a kuke zuwa kuna ɗauko setup, to haka za a kulla muku, haka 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 ake kulla muku kuma. Iya ku ɗin kuma zai safa. Ba makami bane, ba hanya bace, ba hanya bace, ba makami bane, ba yaudara bace. Waye bai sani ba? Kowa da ogansa, kowa da shugabansa wallahi. Kuma kowa shugaban shi yake nuna mai yanda zai yi. Wannan shugaban yana nuna yanda zai wulakantar da danginsa da ƴan uwansa ya kashe, wannan shugaban kuma yana nuna yanda za a yi a gyara. Kuma ko kuna so ko ba kwa so, sai gyara ya zo. Ba ruwanmu da ziyarar ku. Kuma yanzu aka fara. Saboda haka jama'a, wata ƙofa ce ta bule wadda ba mu taɓa tunaninta ba. Ba abin da ya dace irin mu yi addu'a. Kun ga wannan ƙofar da ta bule ta Nijar ɗin nan? Kun ga wannan ƙofar da ta bule ta gayyatar su Alba Almustafa tun su zaman nan, sa wannan abun ta zuwan wannan a Christopher Musa zuwa Nijar ɗin nan, wannan ƙofar kaɗai da ta bule wata ƙofa ce wadda duk duniya ba wanda ya taɓa tunaninta. Wallahi Allah ne fito da ita, kuma addu'o'inmu na Arewa ne. Allah zai share mana kuka ne ta inda ba ma zato. Na rantse da Allah. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah tarwatsa dukkan wani munafikin da ya ƙi barin Arewa ta zauna lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen sa, ko da ranmu ko ba ranmu. Kai, Allah ya kawo mana ƙarshen sa ko ta halin yaya ne. Kuma dab da abin ya zo, abin ya zo dab wallahi. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ba ruwanmu da wani ziyaran ku wallahi, da wani waye da waye ɗinmu, wallahi babu. Kun ga uwar bari, Babu yanda za a yi ka je ka ce wai har wani oda ake baka, kake so a baka kawai ka shiga. Kai ga kanan Yahudawa da Tura sun ɗaure maka gindi. Yahudawa da Turawa sun san iyayensu ai, sun san iyayensu kuma sun san iyayensu, sun san iyayensu. Saboda haka ku yi ta kanku tun da wuri. Wallahi ku san inda za ku kama tun da wuri, tun kafin ta fashe muku. Kuma tana dab da fashewa wallahi, wallahi sai kun rasa inda za ku shiga a duniyan nan. Tun yanzu ku je ku nemi mafita wallahi. To Ubangiji Allah sa mu dace. Allah sa mu dace, Allah zauna mana da Afirka mu da Najeriya lafiya. Allah ba Nijar, Allah ya ba hukumomin Nijar zaman lafiya, Allah ya haɗa kawunan su, Allah ya ɗaura su akan abin da suke na daidai. Ubangiji Allah, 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 duk wani abin da suke buri na gina ƙasarsu da gina Afirka, don yanzu shugabannin Afirka za mu ce, to Ubangiji Allah ya ba su nasara akai. Saboda haka jama'a ci gaba da addu'a ana nasara.
Wannan martani da matasan ke ta yi ya biyo bayan tun abubuwan da ya afku ne lokacin juyin mulki, a inda sojojin Najeriya suka dinga cika baki da ƙoƙarin yakan gwamnatin Nijar tare da haɗin ƙungiyar ta ECOWAS, wanda ƙasar Faransa ta dinga zugo su domin su wato ainihin kifar da gwamnatin ta soji. Wannan al'amari ne ya sa Nijar ɗin ta fara shiga takun saƙa tsakaninta da ƙasar ta Najeriya. Wannan yasa ake ganin cewa babu wata alaƙa ko hulɗa zai sake haɗa su da ƙasar ta Najeriya, sakamakon yadda a baya aka cici mutuncin juna da kuma yi wa juna barazana ta yaƙi. Wanda ya sa mutanen ƙasar Nijar ɗin suka fara yin mummunan zargi da kuma tsana zuwa ga ƙasar ta Najeriya. Amma tare da ware ɓangaren arewacin Najeriya, sakamakon arewacin Najeriya sun zame hannunsu daga yunƙurin yaƙan Nijar ɗin. Sakamakon yadda daular mu ɗaya ce kuma al'umma ce wadda suke kamanceceniya da juna, kuma yaren da muke tattauna da ita aksarinta Hausa ne. Wanda yasa ake ganin cewa fa ana so a amfani da wata dama ne a yaƙi 'yan uwanmu musulmi da ke ƙasar ta Nijar. Hakan ya sa mutanen Nijar ɗin suka ji daɗi irin kariya da kara da mutanen Arewa suka maso, wanda ake ganin cewa fa amfani ake so a yi da wani ɗan kudu wanda ba ɗan yankin Arewa ba domin ya wargaza tsarin zamantakewa na arewacin Najeriya da kuma Nijar. Wanda daga ƙarshe dai hakan bai cimma ruwa ba. Ƙarshe dai Nijar ɗin ta kafe kan al'amarin da ta sa a gaba. Wanda zuwa yanzu ɗin dai Nijar ɗin tana ci gaba da gudanar da mulkin ta bisa doron gaskiya da adalci. Saɓanin yadda a da ake tafiyar da mulkin bisa danniya da zalunci, kamar yadda ƙasar Faransa ta shiga cikin al'amarin ta dumu-dumu. Tuni dai ƙasar Nijar ɗin ta kori Faransa daga yankinta da kuma sojojin ta Amurka, sakamakon yadda suke amfani da hulɗa da su suke kwashe arzikin ƙasar. Wannan yasa aka sa wa Nijar ɗin takunkumai, a inda Nijar ɗin ta koma hulɗa da ƙasar Rasha da kuma 'yan uwanta dai da suke nan ƙasar Afirka, waɗanda suke mulkin soji wanda ba sa cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Wannan dai yana ɗaya daga cikin al'amuran da ya kamata mu sani dangane da halin da Nijar take ciki da hulɗa kuma da Najeriya.